Haka wannan magana ta cewa wai namiji ya gaida mace sunna ne, wannan magana kuskure ce. Ba wani magabaci da ya taɓa faɗar wannan maganar. Idan akwai magabacin da ya taɓa faɗar wannan maganar, mu da ma ba malamai ba ne, almajirai ne, a gaya mana wanda ya faɗa da littafin da ya faɗa. Wallahi sati mai zuwa zan zo in ce ga littafi, ga hadisi, ga kuma malamin da ya faɗi wannan magana. Tunda zan faɗi iya abin da nake da shi ne a iya yanzu, ni ban san da wannan maganar ba, kuma babu wani magabaci da ya taɓa faɗar wannan maganar. In kuma akwai shi, dama mu ba malamai ba ne, mu almajirai ne. Amma a kawo malamin da ya taɓa cewa namiji ya gaisar da matarsa shine sunna. Sannan kuma idan ka ce al'ada ne mace ta gaida mijinta, to al'ada suwa? Hausawa?
Alhamdulillah, yan uwa, kun san mun sha gaya muku cewa Wahabiyawa duk girman su ɗalibai ne, musamman a wurin malaman sufaye, a wurin malamai na 'yan ɗariƙa. Wannan barista ya shigo ya yi bayani akan ƙarancin ilimi da kuma rashin sani, da kuma ya fito ya faɗa gaskiya. Da Wahabiyawa za su rinƙa yin haka, da mun rinƙa ba su karatu. Tunda kun san in an zo maganan gaskiya, duk wani malami da ya zama malami a duniya, to ya sha ilimi ne daga wurin sufaye. A wurin sufaye, malaman sufaye su ne malamai. Mun ji ma yadda Malam Jafar ya faɗa, ya ce da 'yan Izala za su ware gefe, 'yan ɗariƙa su ware gefe, a ce za a koyar da littafin Muktasar, to da 'yan Izala sun ji kunya, saboda ba bara a samu wanda za su iya wannan koyar da wannan littafin addinin a cikinsu ba. To kaga yanzu shi ma wannan barista ya yi ma kanshi adalci, saboda ya tabbatar da duniya cewa shi ɗalibi ne kuma yana neman sani. To ga shi ni ɗaya daga cikin almajiran sufaye 'yan ɗariƙa zan ba shi karatu. Allah ya sa kuma ya ɗauka, Allah ya sa kuma ya ji, Allah ya sa kuma ya yi amfani da shi, ba wai ya faɗa ba ne daga baki. To barista, kamar yadda kake neman hadisin yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaishe da matan shi, saboda taƙadiyar da aka samu kwanaki akan 'yan Arewa 24, matan nan na Arewa 24 sun fito sun ce idan mace bata gaishe da namiji ba, to shi namijin ya gaishe da ita mana. An ta samun taƙaddama musamman daga ɓangaren ku, wanda ku a ƙarancin ilimin ku kuna ganin haka bai dace ba. Babu laifi idan namiji ya gaishe da mace, ba ma gaishe da ita ba, ya mata aikin gidan cikin gida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ma matan shi aikin cikin gida. To amma yanzu ba tare da na cika mu da bayani ba, barista, ga karatu zan ba ka, je ka duba cikin littafin Annasul Kamilu, za ka ga hadisin da ainihin Anas bin Malikin ya rawaito a kan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda Ibn Hajar al-Asqalani shi ma ya yi bayani akan irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake mu'amala da iyalansa. Hadisin Abdullahi dan Abbas, zan ce Anas bin Malikin, hadisin Abdullahi dan Abbas ya ce kana sallallahu alaihi wasallam ya dukulu ala nisa'ihi, manzon Allah yana shiga wurin matansa, fi biyutihinna, a ɗakunansu ko a gidajensu, wa yamla'u tilkal biyut unsan. Annabi zai je cika, in ya shiga cikin wannan gida ko ɗaki, to unsan, ɗeba kewa, farin ciki da annashuwa zai cika wannan gidan ko zai cika wannan ɗakin. Bima ya umu bihi, saboda abin da annabi zai tsaya ya aikata, min a'malin tayyibatin, na daga ayyuka masu daɗi, masu kyau. Fa yusallimu inda dukulihi, annabi in ya shiga zai yi gaishe da su yayin shigan shi, annabi ke fara gaishe da su. Wa yad'u lahunna bil khairi, sannan ya musu addu'a da alkhairi. Bal ba haka ba, wa yuqabbilu, yakan yi sumbantan, yakan sumbace iyalan shi. Wa yubashiru, yakan dan ma dan jawo su a jiki haka. Sai ya ƙara cewa fa an Ibn Abbasin radiyallahu anhu, daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance, idza sallar subha, idan ya sallan asuba, jalasa fi musallahu, annabi na zama a wurin sallansa, wa jalasa nasu haulahu, mutane su zauna a gefensa, Hatta ta tsalu a shamsu, har sai rana ta ɓullo. Summa da kala ala nisa'ihi, sai ya shiga wurin matansa, imra'atan imra'atan, mace mace, imra'atan imra'atan, ɗaya bayan ɗaya, yusallimu alaihinna, yana gaishe da su. To kai barista, ga hadisi ni mai ɓaro da na kawo maka, Allah ya sa ka ɗauka. Da kala ala nisa'ihi, Abdullahi dan Abbas ya rawaito ce manzon Allah na shiga wurin matansa imra'atan imra'atan, ɗaya bayan ɗaya, yusallimu alaihinna, yana gaishe da su, wa yad'u lahunna, yana musu addu'a. An gane ko? Gashi na kawo maka, saboda haka Allah ya sa ka amsa. Annabi na gaishe da matansa, ba laifi ba ne idan namiji ya gaishe da matarsa, babu laifi a cikin wannan. Allah ya sa ka ɗauka. Ga karatu ka samu daga mai ɓarota. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.